Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce za mu kawo shugaban ƙasa nasara APC a jihar Kano a zaɓen shekarar 2027. Majalisar Shura ta gayyaci Malam Lawan Triumph bisa zargin kalaman ɓatanci ga fiyayyen halitta. Daga ƙetare, wakilan ƙasashe da dama sun fice daga ɗakin taron Majalisar Ɗinkin Duniya bayan kiran Firaministan ƙasar Isra'ila ya yi jawabi. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin shirin labaran mako mai zuwar muku ta MGR Broadcast, mai yaɗa shirye-shiryenta a kafofin sadarwa na intanet. A yau muna 28 ga watan Satumbar shekarar 2025, wanda ya daidai da 5 ga watan Rabi'u Sani, shekara ta 1447, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina. Kanin labaran aka ji, ga kuma cikakkunsu tare da ni Fatima Adam Aliyu. Tsohon gwamnan jihar Kano kuma tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, CON, ya bayyana cewa jam'iyyar APC a Kano ta tsaya tsayin daka tare da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Ganduje ya yi wannan bayani ne a yayin taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar da aka gudanar a Abuja ranar Alhamis. Abokiyar aiki Maimunatu Adam Mandawari na da ci gaban labarin.
Jam'iyyar ta yaba da manufofi da sauye-sauyen da gwamnatin Tinubu ta aiwatar, tare da manyan muƙaman da ya baiwa 'yan Kano a gwamnatin tarayya. Ya ce wannan ne ma ya sa jam'iyyar ke ci gaba da karɓar manyan 'yan siyasa daga wasu jam'iyyu. Mun hallara ne domin duba irin ci gaban da muka samu tare da tabbatarwa Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu cewa jam'iyyarmu ta APC a Kano tana tare da shi baki ɗaya. Mun yaba da manufofinsa na gyara, mun yaba da aikin alheri da yake yi wa ƙasar nan da kuma jihar Kano, sannan muna yabawa da manyan muƙaman da ya baiwa mutanenmu. Dukkanmu mun san abin da ya faru a zaɓen da ya gabata, mun kusa samun nasara amma bai yiwu ba. Duk da haka jam'iyyarmu ta zauna sannu-sannu saboda manufofin shugaban ƙasa da kuma dabarun siyasarmu a Kano. Mun jawo 'yan siyasa da dama daga wasu jam'iyyu zuwa jam'iyyarmu, kamar mambobin majalisar jiha, tsohon sakataren gwamnatin jihar, 'yan majalisar tarayya da kwamishinoni sun koma APC. Jam'iyyarmu na ƙara ƙarfi daga lokaci zuwa lokaci. Maimuna Adam Mandawari, MGR Broadcast.
Sannu da ƙoƙari, 'yar mutan Mandawari. A nan kuma shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa EFCC, Ola Olukoyede, an hango shi a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja a ranar Laraba. Majiyoyin sun bayyana cewa Olukoyede ya isa fadar ne jim kaɗan bayan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gayyaci tsohon kwamishinan jihar Rivers zuwa fadar domin tattaunawa. Duk da cewa har yanzu ba a bayyana ainihin dalilin wannan ganawar ba, zuwan shugaban EFCC zuwa fadar shugaban ƙasa na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da raɗe-raɗin batutuwa da suka shafi bincike da kuma al'amuran mulki. A wannan mako ne dai Majalisar Shura ta Jihar Kano ta gayyaci Sheikh Lawan Abubakar Triumph bisa ƙorafe-ƙorafe da aka mika mata na zargin furta kalaman ɓatanci ga ma'aiki Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Haka zalika majalisar ta gayyaci waɗanda suka miƙa ƙorafe-ƙorafen domin zama a ji ta bakin kowane ɓangare. Wakiliyarmu Amina Ɗahir Adam na da ci gaban labarin.
Da yake zantawa da manema labarai bayan zaman majalisar na farko tun da aka kafa ta, sakataren majalisar kuma kwamishinan kasuwanci Shehu Wada Sagagi ya tabbatar da cewa an miƙa wa majalisar ƙorafe-ƙorafe har guda takwas daga ƙungiyoyin addini da na al'umma. Ya ce majalisar ta duba ƙorafe-ƙorafen kuma za ta gayyaci kowanne ɓangare, har da shi ma Malam Trump ɗin, don jin ta bakinsa. Haka zalika Sagagi ya ƙara da cewa majalisar za ta yi aikinta tsakani da Allah don baiwa gwamnati shawarar da ta dace.
Sannu da ƙoƙari, Aminatu. Bari mu leƙa mu karɓi wannan saƙo, alabashi daga baya labaran namu ya ɗaura.
Ina matasa, 'yan mata, 'yan ƙwalisa, ma'abota yanar gizo-gizo da.
Ga MGR Broadcast, tasha ce da take watsa shirye-shiryenta a yanar gizo-gizo, kama TikTok, Facebook, Twitter, Instagram da dukkan wasu manhajoji da ake amfani da su. Sannan wannan kafa tana iya samo muku ingantattu sahihan labarai, kama daga nan gida Najeriya da ma ƙasashenmu na ƙetare, har da labaran wasanni. Sannan wannan kafa tana iya tallata muku manhajojinku akan farashi mai sauƙi. Ku dai ku kasance da MGR Broadcast. MGR Broadcast taku ce.
Ina kuke 'yan ƙwalisa dangin gayu? Muna farin cikin sanar muku da shahararren wurin aikin beadwork, wato Zara Zainab Beadwork. Zara Zainab Beadwork sun ƙware wajen iya aiki iri daban-daban kamar irin su shaddodi, atamfofi, lesuka da mayafai 'yan yayi da wanka. Idan suka yi miki ɗinki kika je wurin taro, kin cinye wanka. Za ku sami Zara Zainab Beadwork a cikin Kanon Dabo, a unguwar Hotoro bayan Police Station a number 1059, ko kuma a Hotoro North kusa da Primary School. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe su ta lambobin wayoyinsu kamar haka: 08146811832 ko kuma 08168216317. Zara Zainab Beadwork, cikar burin 'yan gayu.
Barkanmu da dawowa, kada dai ku sha'afa, kuna sauraron labaran ne kai tsaye daga nan MGR Broadcast. Daga ƙetare, Jamhuriyar Nijar ta sanar da cewa tana so ta sayo manyan injina biyu na samar da wutar lantarki daga makamashin nukiliya, wanda za su iya samar da tashar wutar lantarki mai ƙarfin megawatt 2000 ga ƙasar. Ƙasar za ta yi hakan ne da haɗin gwiwar kamfanin nukiliya na Rasha mai suna Rosatom, kamar yadda ministan ma'adanai na Nijar, Usman Abaci, ya bayyana. Daga Majalisar Ɗinkin Duniya kuma, a karon farko tun bayan fara gudanar da babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya na bana da ake gudanarwa a birnin New York na Amurka, an yi wa Firaministan ƙasar Isra'ila Benjamin ihu a idon duniya. Sannan a taron na cikar bikin MDD shekaru 80 da kafuwarta, wanda shugabannin ƙasashen duniya suka halarta, an ga yadda shugabanni da wakilan ƙasashe suka ringa ficewa bayan kiran Firaministan Isra'ila domin ya gudanar da jawabi. Baya ga boran wakilan ƙasashen, wasu ɗaruruwan Amurka sun gudanar da zanga-zanga lokacin da Firaministan ƙasar Isra'ila fara jawabi domin nuna ƙin amincewarsu da salon yaƙin Isra'ila a Gaza. Tun bayan faruwar hakan dai masana siyasar duniya ke alaƙanta hakan da cin zarafin da Isra'ila ke yi wa Falasɗinawa. Labaran kenan da aka saurara, sai dai kafin mu sallama ga bita wasu daga cikin muhimman kanu. Kun ji yadda tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce za su kawo wa shugaban ƙasa nasara a APC a jihar Kano a zaɓen shekarar 2027. Kazalika Majalisar Shura ta gayyaci Malam Lawan Triumph bisa zargin kalaman ɓatanci ga fiyayyen halitta. Daga ƙetare, wakilan ƙasashe da dama sun fice daga ɗakin taron Majalisar Ɗinkin Duniya bayan kiran Firaministan ƙasar Isra'ila ya yi jawabi. A madadin wanda ya tattara labaran, Gaddafi Isyaku Muhammad, da sauran abokan aiki da suka taimaka labaran ya iso gare ku, Ni Fatima Adam Aliyu da na karanta labaran nake cewa ku ci gaba da kasancewa da MGR Broadcast a duk shafukan sada zumunta da kuke da su. Na barku lafiya.